A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. To, yau ma mun dawo. Ka san sai mun yi kamar mun ɓace sai mu dawo kuma. Haƙiƙa haƙiƙa wannan abin duka yara duka ba aikin yara ne ba. Mayyan nan tare da mayya mayya wannan aikin su ne, ba yara suka yi aiki, mayya su suka yi aiki, su suka sa a yi kuma su suka yi ɗin. Saboda in ba kai ka sa mutum ba, in dai ba kai ka sa mutum ya yi abu ba, tun lokacin da abu ya taso to za ka kalle shi da abu. Amma duk yayin da abu ya taso, abu ya taso ya tasan ma mutum, ka kama ka tare mishi, ma'ana abin da ke da kwai dai kenan, duk yadda dabarar da aka yi kenan kai ka sa, kai ka sa ka ce a yi a yi. Don in ba kai ka sa a yi wannan abun ba, to ba ya yiwuwa a zo a aikata abun kuma ka zo ka jahe baya, ka zo ka goyi bayan mutum ko kuma ka je ka kare mai, ka kare shi ma kake mai shari'a ko kuma kake mai komi, ma'ana dai kai ka sa aiki ne. Kuma gaskiya magana gaskiya ko ina ga duk labarin da ke da kwai haɗari dai babba dai babban haɗari, ma'ana accident dai babban accident. Wallahi gobara ba ka taɓa gamuwa da babban accident ba irin wanga. Duk accident ɗin da ke haɗuwa da shi wallahi ba ka taɓa haɗuwa da babban accident irin wanga ba, irin dai aikata mummunan aiki irin wannan, ka zo ka yi murgiji ka yi zaune kuma ka yi tunanin za a ƙyale ka, ko kuma ka yi tunanin ka yi dama abin da kuke tunani hukuma dai ce ta ɗin yau gindi, in kun riga kun yi abu shi kenan, dama dukkan abin da kuke tunani haka kuke tunanin abin. Kuma zamani ne ya riga ya canza yanzu, abin da za ka lissafi duk abin da za ka kwatanta da kanka. Kuma in ka diba yayin da ka gani su ikon nan da yake gani abubuwan da suke faɗa su ma suna da shi, kuma ba za su yarda a taɓa musu ba. Kenan abin da za ka kallo wannan abin irin wannan aka in aka zo aka aikata wannan abin, mutumin da za a yi ma irin wannan abin, to akasari duk mai tsoron ikon nan shi ne ake ma wannan abin, to dole ba dan Allah ba sai ya haƙuri ya ƙyale. Ko kun fahimta? Kuma mutanen Cakira, mu da yanzu ni dai roƙon Allah da nake Cakira wannan ko wannan Cakira wannan masifar ta shigo Cakire ake ta wannan ko, mu da abin da muke fata wannan Cakire Allah sauke masa masifar da za ta kawo ƙarshen wannan zinace zinace. Cakira wannan Cakiran ɗan maimako, muna fatan Allah ya sauko wata masifa cikin Cakira ɗin nan wanda za ta ɗauke wannan zinace zinace, wannan zinace zinacen gaskiya wannan abun ba ƙaramin haɗari ba ne ba, ba ƙaramin haɗari ne ba. Abin da duk abin da Allah ba ya so shi kuke yi, kuma kuna kira da kanku da addini har da kama babban sahu gaba. Kuma in ana ɗan mushrikai da kafirai da kuffar da an zo gare ku mutanen Cakirai a tsaya, kuma ku ne ke zuwa kuna kama babban sahu. Ni ne na mara wadda ku zana matsayin ku suna, kuma ku ne kafirci, ku ne makabarta, tunan makabarta. Ni wannan abu ma wai dan Allah na wai miyan kuke koya wannan. Ina ne za ku je? Ina ne za ku? To, yanzu dai abin da ke da kwai, kun san daman abin da ke da kwai shi daman ɗan maimai dai tun ba yau ba, wanda daman dai fara ma irin wannan aikin dai shi kaga daman mushira dai da ake magana dai tsotsayin ya kai shi ya shiga wannan abin. Amma in ka diba cin amanar da aka fara, ai kusan kamar kansu ne aka fara. Shi mushira kamar kansu ne aka fara. Inda in ka diba lokacin da baban su wuce, diba abin da suka zo suka masu. Ɗan maimai shi ya zo tsara aka yi wanga abu. Ɗan maimai shi yasa aka zo aka masu wanga aikin. Kuma a ƙarshe kuma ya koma, kuma ya koma cikin ku. Dama ku abin da ke da ku duk mutum da wagan ko ga mutum wanda wani suna alaƙa suna taya duk yadda aka yi sai kun zo kun kurɗa tsakiya ku raba su, ba don komai ba don mulkin ku ya ku. Kuma dama abin da kuke kallo mulkin nan naku lalle da wanda ba wani ƙwaƙwalwa ke gare ku ba, ilimi ke gare ku ba, komai ke gare ku ba. Amma in kuka yi hakan ga dole sai ku raba mutane, in kuka haɗa mutane faɗa shikenan sai ku yi mulki. In ban da shirman banza shirman dan Allah ne yanzu ka diba a ce Garba ko shege ɗan maimai ko shege duda ko wane ne yan iska yanzu wannan yan iskan banza isko karnaka karnaka ma sun yi su yan iska a zuwa sun ce suke shugabanci suna wulaƙanta mutane ga banza ga wuri kamar su dabbobi, kuma sun ɗauki mutane dabbobi. A dama abin da kuke ta kenan, duk mutum da ganin mutum na tare da mutum alaƙa sai kun ƙoƙarin da kuka yi ƙoƙari kuka raba shi ko gaskiya ko rashin gaskiya don ku da mulkin ku. Dama abin da yake kwararre.
To dama kuwa ƙarshe sai na motsa mai gari ɗan mai uban Iliya uban Garba da Ari da Abubakar, wanga Abubakar ɗan gidan Ari kenan, ubansa ya matsa ma uwa ta so miliyan 70. Wannan magana to sai an yi haƙuri, don ka san duk in na faɗi zan faɗa haka, duk in na faɗa zan faɗa haka, da na faɗi sai na faɗa haka. Dan saboda rashin faɗa wannan abun ba ƙaramin ganganci ne ba, kuma faɗin wannan abun shine addini. Eh, ku fahimce ni da kyau. Abu wanda nake faɗi, Abu ɗan gidan Ari nake cewa uban shi yana matsa ma uwa ta. Abu nake cewa da gayya.